Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 21 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 55 a cikin wannan littafi Al-Fawaid mai cike da fa'idoji daban-daban. Malam yake cewa الدنيا من أولها إلى آخرها لا تساوي غم ساعة، فكيف بغم العمر؟ محبوب اليوم يعقب المكروه غدا، ومكروه اليوم يعقب المحبوب غدا. أعظم الربح في الدنيا أن تشتغل نفسك كل وقت بما هو أولى بها وأنفع لها في معادها. Kafin mu shiga, akwai ɗan uwa ɗaya daga cikin jagororin wannan masallaci, Profesa Nura Abdullahi, Nura Ibrahim, da sirikinsa ya rasu na ji a cikin wannan satin ne. Mai masa addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa laifuffukansa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Allah ya gafarta wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin musulmi maza da mata, ko kuma Allah ya mana kyakkyawar cikawa. Malam ya ce ad-dunya min awwaliha ila akhiriha, duniya tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta, la tusawi ghamma sa'a, ba za ta yi daidai da baƙin cikin awa ɗaya ba. Fa kaifa bi ghammi al-umri, to za ta daidaita da baƙin cikin wato tsawon shekaru, wato tsawon shekaru na mutum. Wannan fa'ida Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana ishara ne zuwa ga irin wato matsayin duniya, matsayin da duniya take da shi, da duk abin da ta ƙunsa na jin daɗi da more kayan rayuwa da alatu da ƙyale-ƙyale, duk abin da ke cikinta gaba ɗaya. Idan mutum ya yi ta'ammuli, ya tsaya ya yi karatun ta nutsu, ya dube ta sarai, duba na basira, duba na zuciya wacce take ɗauke da imani, ta san kimar rayuwa, zai ga cewa duniya ba wani abu bace, duk girmanta, duk abin da ta ƙunsa, bisa min awwaliha ila akhiriha, da duk abin da ta ƙunsa na jin daɗi, na more rayuwa, na isa da mulki da dukiya, to ba komai bace. Idan mutum ya dube ta zai ga cewa kamar ƙiftawa da bismillah ne. Da zarar yau aka ce mutum ya bar duniya, to shikenan ya bar ta kenan har abada. Zai je iske wata rayuwa ta har abada. Ita ya bar ta har abada, kuma zai je ya samu wata rayuwa ta har abada. Saboda haka yana ishara zuwa ga cewa bai kamata mutum ya ɗora damuwarsa akan duniya ba, ya ɗora damuwarsa akan duniya, ya zamana kan ɗan abu ƙanƙani na duniya zai zauna ya yi ta ɓacin rai, ya yi ta damuwa, ya hana idonsa bacci, ya daina shiga cikin jama'a, ya daina kula mutane, wataƙila ya riƙa faɗa ma da iyalinsa saboda wani abu na duniya da ya kubuce masa. Inda ya tsaya ya dubi duniya da irin matsayin da take da shi, to bai kamata ya ɓata rai a kanta na daidai da awa ɗaya ba. Ya ɓata rai a kan duniya saboda wani abu da ya rasa nata na daidai da awa ɗaya. Nabi yana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'ud ma saqa al-kafira minha sharbata ma. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udah, da a ce duniya a gurin Allah ta kama matsayin fiffiken sauro, ka duba shi kansa sauran nawa yake, wace daraja da kima sauro ke da ita a wajenka? Ba shi da wata daraja da kima a wajenka. Kai da shi sai dai sai bugu, sai kisa. Wannan shine alaƙar ka da shi. Ba ka so ka gan shi inda kake ba, to ba shi ba ma fiffikensa. Annabi duniya a gurin Allah ba ta kai fiffiken sauro ba. Kaga karewar lalacewa kenan da rashin daraja da da fiffiken sauro a gurin Allah. To da makwarwa ɗaya ruwa Allah yasa annabi ya kira ta sijnul mu'min wa jannatul kafir. Kurkuku ce ga mumini, saboda duk abin da zai samu na ƙyale-ƙyale na jin daɗi a duniya, idan ya tuna irin abin da ukhfiya laha min qurrati a'yun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, da ya san abin da aka ɓoye wa muminai na jin daɗi na farin ciki a ranar lahira sakamakon aikin da suke yi. To saboda haka zai ga cewa rayuwar da yake yi a nan ko yaya take a wajensa, komai irin daɗin da yake sha, da ya tuna irin ni'imar da Allah ya tanada masa ta aljanna, sai ji cewa nan a kurkuku yake. Saɓanin kafiri, duk wahalar da yake ciki a duniya, inda za a nuna masa irin wahalar da take jiransa a lahira, zai ga cewa nan a aljanna yake. To saboda haka a nan ma'ana ta farko da za mu iya ba ma wannan hikima ko wannan fa'ida da Ibn al-Qayyim yake nunawa, yana nuna cewa duniya mai gushewa ce, kuma duk wani abu da zai same ka a nan duniya na damuwa, na ɓacin rai, in kai haƙuri iyakar nan ne, kai haƙuri ka mayar da al'amari ga Allah, iyakar ɓacin ran a nan ne. In ka koma wurin Ubangiji Subhanahu wata'ala za ka samu kyakkyawan sakamako. Kuma yana nuna cewa bai kamata kana mumini da ka san Allah, ka san darajar da kimar da duniya take da ita a gurin Allah, bai kamata ka zauna baƙin ciki da damuwa ya dabaibaye ka ba, ya hana ka tashi ka yi kazar-kazar wajen bautawa Allah da amfanar da kanka da amfanar da al'ummarka. Kada dan ka shiga cikin wani ɓacin rai ya sa ka ƙaurace wajen bautar Allah, ka ƙaurace ayyukan ɗa'a, ka daina yin wani abun da ka saba yi na taimakawa al'ummarka ko na amfanawa al'ummarka. Bai kamata baƙin ciki ya dabaibaye ka ba. Baƙin ciki idan yayi yawa kan zuciya, to yana tasiri har akan lafiyar gangan jiki ma. Za iya wayar gari ya haifar ma mutum da wata cuta wacce za ta dabaibaye rayuwarsa. Saboda haka yana da kyau mutum koyaushe zama yana tafa'uli, wato yana tafa'uli, wato yana sa wa kansa kyakkyawan fata, yana sa wa zuciyarsa kyakkyawan fata game da abin da yake rayuwa a cikinsa na duniya. Duk wani abu da zai gani ya yi kyakkyawan zato, Ko da abin ko zai zo ba yadda ransa yake so ba, to kyautata wa Allah zato. Ila akwai wata hikima a ƙarƙashin wannan, akwai wani abin da Allah subhanahu wata'ala zai bashi a sakamakon haƙurin da zai yi bisa ga wannan abin na baƙin ciki da zai same shi. Wannan ma'ana ta farko da za mu iya ba wa ita wannan magana ta Ibn Qayyim kenan, cewa ad-dunya min awwaliha ila akhiriha la tusawi ghamma sa'a, fa kaifa bi ghammi al-umri. Mutum ya ɓata ransa na awa ɗaya saboda duniya, duniya bata kai wannan darajar ba. Ballantana kuma gaba ɗaya rayuwarsa ya ƙarar da ita cikin ɓacin rai saboda wani abu da duniya da yake nema ya rasa. Bata kai wannan matsayin ba, bai kamata ya bata wannan darajar ba. To ma'ana ta biyu da wannan magana tashi za ta ɗauka, wanda ita ce tafi kusa ni a wurina da abin da yake nufi, shine yana nufin cewa duniya da abin da yake cikinta na jin daɗi, kayayyakin alatu da more rayuwa da duniya ta ƙunsa, gaba ɗayansa ba kai irin, wato bai cancanci mutum ya yi abin da zai faɗa cikin baƙin ciki na awa ɗaya a lahira ba. Duk abin da za a bashi na duniya, kada ya kuskura ya yadda ya faɗa cikin abin da zai kai shi sa'a ɗaya da ɓacin ran lahira, bare ya zanto ya faɗa cikin wani ɓacin rai da shiga cikin wata damuwa ta har abada. Saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa wanda zai rayu cikin saɓon Allah, saboda wani abu na duniya ya sa shi ya kauce wa hanyar Allah, ya zaɓi duniya akan lahira, to babu shakka wannan bai tuna irin azabar da take jiran shi ba, wacce ashaddu abqa kuma wa anka, ta fi tsanani, kuma ita ce azaba mai ɗorewa idan Allah subhanahu wata'ala bai yi wa bawa gamdakatar ba. Sauraka duk irin jin daɗin duniya da zai yi, da ɗan adam zai yi a nan, da duk irin abin da zai samu na alfarma da more rayuwa a nan duniya, yayin da ya je wa Allah subhanahu wata'ala ya haɗu da fushinsa, to wato tsome ɗaya za a yi masa a cikin wuta, duk ya mantar da shi wannan jin daɗin da ya tsome ɗaya. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah fayusbaghu fi an-nar sabgha thumma yuqalu ya ibn adam hal ra'aita khayran qat hal marra bika na'imun qat fayaqulu la wallahi ya rab. Nabi ya ce za a zo da wanda ya fi kowa more rayuwa a nan duniya, ya fi kowa jin daɗi a nan duniya, ya fi kowa samun ni'ima ta duniya, amma kuma cikin ‘yan wuta ranar gobe kiyama za a zo da shi. Fa yusbaghu fi nari sabgha, a tsoma shi tsomawa ɗaya a cikin wuta, a tsoma shi a wuta, sannan sai a ɗago shi a fito da shi, sannan sai a ce da shi yabna adam, ya kai ɗan adam, ya kai wannan ɗan adam, hal ra'aita khairan qat, tunda kake ka taɓa gamuwa da alheri? Hal marra bika na'imun qat, tunda kake ka taɓa jin daɗi? Anan fa ya rayu rayuwar da babu wanda ya irin tashi wajen jin daɗi da samun alfarma da more rayuwar duniya, amma tsomi ɗaya za a yi masa a wuta, a tsamo shi, sannan a yi masa tambayar cewa ka taɓa haɗuwa da alheri, ka taɓa gamuwa da wani abu na ni'ima tunda kake? Sai ya rantse wa Allah ce la wallahi ya rab, na rantse da Allah ban taɓa ba. Wannan tsomawar guda ɗaya ta mantar da shi duk abin da ya ji a duniya na daɗi. To kaga duk abin da ya ji a duniya ya wato gaba ɗaya a baƙin ciki ko damuwa ta ɗan ƙanƙanin lokaci Ta share shi. Shi ne ya ce ad-dunya min awwaliha ila akhiriha la tusawi ghamma sa'a. Dan bakin ciki da ya fada ciki da damuwa da azaba da ya ji ta ɗan lokaci ƙanƙani duk ta share abin da ya ji a duniya. To ina ga wanda kuma za a bar shi a cikinta har abada. La yamutu fiha wa la yahya. Ya rayu a wuta, kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghayraha liyazuqul azab. Babu shakka wannan bai kamata wani abu na duniya da kyalekyalanta ya ja shi ba ya rayu cikin saɓon Allah har ya je game da fushin Allah. Sannan annabi ya ce wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fi dunya min ahli aljanna fayusbaghu fil jannati sabgha thumma yuqalu lahu ya ibn adam hal ra'aita bu'san qat hal marra bika shiddatun qat fayaqulu la wallahi ya rab ma marra bi bu'sun qat wala ra'aytu shiddatan qat. Azo da wanda yafi kowa shan wahala a duniya, yafi kowa talauci da rashi a nan duniya, a zo da shi da yana cikin 'yan aljanna, sai a tsoma shi cikin aljanna, a fito da shi, a tambaye shi cewa shin tun da kake ka taɓa shan wahala, ka taɓa shiga tsanani? Da yake shiga tsanani. Wannan tsoman guda ɗaya ya mantar da shi duk wahala. Saboda haka duniya a gurin Allah subhanahu wata'ala la tusawi shay'an, musamman aka kwatanta ta da lahira. Saboda haka bai kamata mutum ya yi wasa da lahirarsa ba don ya samu wani abu na duniya ko don ya gina wa kansa rayuwar duniya. Da a ce tana da daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala, to da babu wanda zai kai annabawa samunta, ba wanda zai kai manzanni samunta, dan su suka fi kowa soyuwa a gurin Allah. To amma sai ya kasance ba wannan ne a gaban su ba, shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala bai sanya wannan shine ma'auni ba wajen darajar su ko matsayin su. Imanin su da tsoron Allah su da taqwarsu shine darajar su a gurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana bada duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman ahabba wa man la yuhib. Ga wanda yake so, liman yuhibbu wa man la yuhib, ga wanda yake so da wanda ma baya so. Wala yu'ti al-imana illa liman yuhib. Amma imani Allah baya bada shi sai ga wanda yake so, sai ga masoyinsa. Shi kadai Ubangiji yake yi wa ga mankatar ya ganar da shi. Sannan mala yace mahbubul yawm yaqubul makruha gadan wa makruhul yawm yaqubul mahbuba gadan. Yace abinda kake so a yau, gobe abinda zai wato abinda zai iya biyo bayan sa ko zai biyo bayan abinda kuma baka so gobe. Wato abinda yau kake so, gobe kuma zaka ga abinda baka so ya biyo baya. Hakanan makruhul yawm yaqubul mahbuba gadan. Abinda kuma kake ki a yau, gobe kana iya ganin abinda kake so ya biyo bayansa. Anan Ubangiji, anan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana ishara ne zuwa ga taqallubud dunya. Yushiru ila taqallubid dunya wa annaha la tadumu ala halatin wahida. Duniya ba ta tsayawa a bisa wani yanayi guda ɗaya. Duniya wata rayuwa ce mai jujjuyawa, mai jujjuyawa. Yanayinta a yau ba lalle ya zama shine yanayinta a gobe ba. Yanayinta a gobe ba lalle ya zama shine yanayinta a jibi ba. Kullum cikin jujjuyawa take. Saboda haka abinda aka ji a yau na jin daɗi, gobe ana iya ga canji, ya zama na ba shi bane. Mutum zai kwana da lafiya, ya wayi gari baya da lafiya.
Mutum zai iya kwana da wadata, a waye gari wani abu ya zo gaba ɗaya tafiyar da wadatar tashi, ya zama ba shi da komai. Mutum zai iya kasancewa cikin ƙarfinsa da karsashinsa da walwalarsa, bayan kuma wani lokaci sai gan shi cikin rauni, babu wannan ƙarfin, babu wannan karsashin tare da shi, ya tafi. Yau za ka iya ganinsa cikin mulki da iko da samu da isa da sarauta, gobe kuma ka same shi a wulaƙance. Allah ya kawar da dukkan waɗannan abubuwan da yake ji da su a jiya. Allah ya tafiyar da su, ya dawo ba kowan kowa ba. Haka duniya take jujjuyawa, ba ta zama a yanayi guda ɗaya. Tun daga halittar ɗan adam Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa irin rayuwar da zai yi a duniya. Allah ke ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-'alimul qadir. Allah subhanahu wata'ala ya ce shine wanda ya halicce ku daga rauni, sannan bayan raunin ya sanya ƙarfi, sannan bayan ƙarfin ya sanya rauni da furfura da tsufa. Allah yana halittar abin da ya ga dama, kuma shine wanda yake masani mai cikakkiyar ƙudura, mai cikakken iko. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mataki bayan mataki da halittar ɗan adam ta biyo har zuwa lokacin da Allah zai karɓi ransa. Bai zai zama a cikin mataki ɗaya ba. Ya fara tun daga ɗigon maniyyi a cikin mahaifar mahaifiyarsa, wanda wannan ya fi komai rauni. Haka Ubangiji ya fara halittarsa, sannan har ya zama mutum cikakke bayan ya biyo matakai a cikin cikin mahaifiyarsa. Sannan aka haife shi ɗan jariri mai rauni, ba zai iya yin komai da kansa ba sai an yi masa. Za a jujjuya shi yadda ake so, za a ɗauke shi a ajiye shi inda ake so. Saboda haka yana cikin rauni haka yake ya fara girma kaɗan kaɗan, ya fara zama, ya fara tafiya, ya fara guje-guje, ya zama ya matashi, har ya zo ya cika ganiyar ƙarfinsa. To da nan kuma sai ya dinga gangarawa, sai kuma ya dinga gangarawa zuwa ga rauni, kullum yana ta ƙara rauni, yana ta ƙara rauni, har ya dawo ya koma mai rauni kamar yadda ya fara. Da za'af ya fara kuma zai ƙare da za'af. Fal insanu baina da'afain, kewaye yake farkon sarauni ƙarshen sarauni. Ya fara da rauni, sannan ya yi ƙarfi, sannan bayan ƙarfin ya dawo ya dinga yin rauni, ya dinga gangara har ya dawo kamar jaririn da sai yadda aka yi shi komai sai an yi masa, zai iya kuma komai da kansa ba. Shine ila arzalil umr likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Ya wayi gari mutane ma ba iya ganewa, waɗanda da yake gane su, ya wayi gari kowa ma sai an tuna masa wane ne shi. Za a yi magana da shi an jima kaɗan ba a je ko ina ba ya manta. Za a yi ta maimaita masa magana ɗaya, yana sake tambayar maganar, yana sakewa, ana ƙara gaya masa. Shine da kai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Da bai san komai ba, kamar ɗan ƙanƙanin yaro da bai iya zai iya fahimtar komai ba. Kana masa magana na haka. To kaga wannan shine ɗan adam, rayuwarsa ba za ta tsaya a mataki guda ba, haka duniya za ta jujjuya rayuwarsa. Dan Ubangiji ya nuna masa cewa shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne. Yana a hannun ƙudurar Ubangiji sai yadda ya da shi. Da a ce ɗan adam tunda aka haife shi ƙarfi yake ƙara yi, kuma ba zai taɓa yin rauni ba, ƙarfi zai yi ta yi, to wannan zai haifar masa da ɗagawa da jin ya isa, da jin shi wani ne. To sai Allah yake nuna masa cewa akwai iya inda na yadda ka tsaya, kuma daga nan zan riƙa baya da kai, kuma bai isa ya tsaye dakatar da wannan ba. Duk dabarar ɗan adam har yanzu ya kasa samo maganin tsufa. Da za a ƙi tsufa, kai ta zamanka a ɗan matashinka, ɗan dumurmur ɗinka malam, da ƙarfinka.
Ko nawa kake da shi haka dai za ka yi ta tafiya, ka ta rauni. Saboda Allah ya nuna maka cewa kai bawa ne kuma mai rauni ne. Wa khuliqal insanu da'ifa. Cewa kai mai rauni ne, kuma haka Allah ya ke son ka a cikin rauninka, kuma ka san cewa kewaye kake da rauni tun daga farkon har zuwa ƙarshen ka, rauni da yake kewaye da kai. To wannan yana nuna maka yadda duniyar take. Shine ma'anar wa qad khalaqakum atwara. Allah ce Allah ya halicce ku mataki mataki. Ubangiji subhanahu wataala da yake nuna mana cewa ita wannan duniyar jujjuyawa take, kuma jujjuyawar da take yi ila zawal ne, kamar yadda halittar ka take zuwa ƙarshe, zaka zo babu kai har lokacin mutuwar kai zo kuma a ce babu kai. To haka ita ma duniyar tana da farko kuma tana da ƙarshe, za ta zo babu ita. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. الله سبحانه وتعالى إنما مثل الحياة الدنيا، مثال rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, واختلط به نبات الأرض, sai tsirran ƙasa ya gaure da shi, mimma ya'kulu an-nas wal an'am, daga cikin abin da mutane suke ci da dabbobi. Ta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, a lokacin da ƙasa ta yi ƙawanya, wa zayyana, ta yi ado, wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha, ahalinta suka yi zaton cewa su masu ikon cin amfaninta ne, masu ikon su amfana da ita ne. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarinmu ya zo mata da daddare ko da rana, faj'alnaha hasidan, muka bayar da ita girbabbiya, ka allam tagna bil ams, kamar da ɗaya ajiya ba, wato da ɗaya ajiya babu ita, kamar da ɗaya ajiya ba taɓa samuwa ba. Allah ce to kamar haka muke yin bayanin ayoyinmu dalla-dalla domin mutane masu tunani su yi tunani. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake nuna rayuwar duniya za ta faro kamar abin sha'awa. Waɗanda suke rayuwa a ciki sun ci cewa sun kai inda za su kai wajen wayewa da ci gaba da gano amfanin abubuwa da dama da da ba san amfaninsu ba, har ma ta kai ana ganin cewa babu abin da ba za a iya wato sarrafa shi a cikin duniya ba. A gado yamma ta yi kaɗan a ce za a tafi wata duniyar daban. Hatta wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw nahara. Cikin ƙanƙanin lokaci sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawar da ita, ka allam taghna bil ams, kuma zanto da ɗai kamar ba a taɓa yi ba. Haka rayuwar ɗan adam take, yadda rayuwar ɗan adam take kuma haka rayuwar duniya take gaba ɗaya. Da zarar lokacinsa ya yi shikenan ya tafi, sai dai labari kuma. To haka ya kamata mutum ya fahimci ita wannan rayuwa, yadda zai ba ta kimarta, ya aje ta a matsayinta, da kuma sani Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya so ɗan adam ya rayu a cikinta. Dan ba gida ba ne na dawwama, gida ne wanda za a yi jarraba a cikinsa, gurin jarrabawa ce, guri ne na jarraba. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Saboda haka duniya guri ne da Allah subhanahu wataala ya tanada kawai dan a zo a yi jarrabawa a ciki, a ga waye zai ci jarrabawa zai faɗi. Haka ba guri ne na a miƙe ƙafa a shantake ba, a guri ne na a jarraba ka. To kuma jarraba za ta iya zuwa iri-iri. Jarrabawa takan zo wa masu jarrabawa da sauƙi, takan zo musu da tsanani, ko wani ɓangaren nata ya zo da sauƙi, wani ɓangaren ya zo da tsanani. Duk zai yiwu. Wanda ya san jarrabawa ya san cewa takan zo da wato yanayi kala-kala, iri-iri. Saboda haka mutum ya fahimci cewa ga abin da yake yi a nan bayan ƙasa. Kada abin da yake ciki na duniya na jin daɗi ko na lafiya da Allah ya bashi ya ruɗe shi, ya yaudare shi, ɗauka cewa kamar an zo ƙarshe, kamar babu wani abu a gaba, nan ne farko nan ne ƙarshe. Ya riƙa mu'amala da duniya kamar ba zai batta ba. Babu sakarai marar hankali marar basira irin wannan. Wanda ganin ya samu duniya zai manta da lahirarsa, zai riƙa jin kamar ya an gama rayuwar a iya nan an yi an gama a nan. Bai san cewa shi in aka ƙiyasta da waɗanda suka biyo tarihi tun kafuwar duniya suka wuce, shi ba kowan kowa ba. Da duk abin da zai takama da shi akwai waɗanda suka yi takama da irin fiye da abin da yake takama da shi a yanzu. Mulki ne, akwai wanda suka yi mulkin da ya fi nashi, akwai wanda suka yi mulkin da ya fi nashi cikin mutanen kirki da wanda ba na kirki ba. Idan yana jin ƙarfi ne, akwai wanda suka fi shi ƙarfi da Allah ya yi a bayan ƙasa, irin Sa'ada da Samuda da suke sassaƙa duwatsu su yi gidaje. Idan yana jin dukiya ce, akwai waɗanda suka mallaki dukiya fiye da yadda ya shi yake ake batun tashi. Amma yau duk suna ina? Yau duk sun zama, wato sun zama tarihi. Wanda ya abin kirki daga cikinsu ana ambatansa da kyakkyawan ambato, wanda kuma ya yi mummuna ana ambatansa da mummunan ambato. Saboda babu wani abin da yanzu wani zai zo ya takama da shi wanda a baya can ba a same shi ba. Wa ya samu mulki kuma waye zai samu nan gaba irin na Annabi Suleiman, wanda ya mallaki mutum da aljan da dabba da tsuntsu da kowa, kowa ya zama na a ƙarƙashin sa yake. Waye zai wannan? Ce yana son abu duk nisan guri cikin kiftawa da bismillah sai ya ga abu. Waye a yanzu duk technology sa yake da wannan? Duk irin abin da aka bashi na technology yake da wannan. Yaje yana son a ɗauko masa wani abu, ce qabla an yartadda ilayka tarfuk, kafin ka gama kiftawa. Shi yasa Allah kawai sai ce falamma ra'ahu mustaqarran inda, ana qabla an yartadda ilayka tarfuk, ba a ce sai ya kawo ba, saboda ai in aka ce sai ya kawo to an samu tazara kenan. Sai falamma ra'ahu mustaqarran, kawai sai ya gan shi gaban sa. Yana gama magana kawai sai ya gan shi gaban sa. To ko ifritun min aljinni, wanda shi ya fara tayin farko, ya ce shi a bashi dama qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Kafin ka tashi daga zama fada zan tafi daga zai tafi daga Palestine, daga Sham zai tafi Yaman, Saba. A wancan lokaci tafiya ce ba kankanuwa ba, tafiya ce da ake share lokaci mai tsawo, ake share wata ma ana yin ta, ba a kai abin nan ba. Ya ce kafin ka gama zaman fada zan kawo maka shi nan. Aka ga wanda zai ɗau lokaci. To ko yanzu duk technology ka ba ka samu irin wannan ba, irin shi ifritu min aljinni. Waye yake da ma ifritu min aljinni yanzu? Wani technology ka zai mallaka maka ifritu min aljinni? To da tsuntsaye da waye da waye, ai bashi ya bashi abin nan, ya ba su mantiqat tayr, wa ulimna mantiqat tayr. Saboda haka aka ya zama tsuntsaye da kwari da waye duk in suna magana yana jin abin da suke cewa. Ta ata ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Ya ji abin da ta ce. To akwai wanda ya samu irin wannan mulki? To amma ina yake? Ya tafi. Mulkinsa bai hana ya tafi ba. A lokacin aljanu tsoronsa suke ji. Tsoronsa suke ji saboda kama su yake ya ɗaure su, su Sa su a cikin mari, cikin ƙuƙumi. Shi yasa idan ya zo ya tsaya a gabansu suna aiki, ba mai iya ɗaga kai. Da ya mutu ba su iya gane ya mutu ba. Lamma qadayna alaihi al-maut ma dallahu ala maut illa dabbatu al-ardi ta'kulu min sa'atiha falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghayb ma labithu fi al-'adhab al-muhin. Saboda haka suka yi ta wahala, suka yi ta wahala, tsammanin su shine a tsaye a kansu. Shi kuma ya riga ya mutu, ba su gane ba. A cikin wannan tsayuwar Allah ya karɓi ransa. Ga aljanu kewaye da shi, ba su ma sani ba. Mala'ikan mutuwa ya zo ya gama abin da yake tafi. To wani mulki ne kake da shi yanzu zaka ce zaka ja da Allah? Me ka samu? Ka isa? To shi yasa Allah subhanahu wataala yake nuna wa bayinsa cewa duniya ba komai bace, ku bi ta a hankali. A yau kana takama da isa da mulki da waye, in Allah ya ga dama dan sai sun taho da mutum ya rubto shi ƙasa, ya zama ba kowa ba kuma. An ga irin wannan da yawa. Daga cikin irin abin da tarihi yake faɗa lokacin abin nan Abbad, al-Mu'tamid ibn Abbad, ɗaya daga cikin sarakuna na Andalus, bayan an yi mata ayaga an kacaccala ta, kun san da ta kasance ƙasa ce guda ɗaya ƙarƙashin mulkin musulmi. Al-Andalus a da can ita ce yanzu ake cewa Spain da Portugal. Ba wai iya Spain ba, Andalus ta da ta haɗa har da Portugal ta yanzu. Duka Andalus ce a da, Al-Portugal. To da lokacin ƙarƙashin shugaba ɗaya take, to da aka ta samu rikici-rikici na sarauta na mulki, aka yi ta yi wa ƙasar ayaga. Wannan ya yaƙi wani ɗan uwansa, ya ɓalle wani guri ya kafa sarauta, wanda ya sai zama na ƙasar ta zama ta daddatse, ta zama sun zama mulukut tawa'if, kowace ta'ifa da sarkinta. To shi al-Mu'tamid ibn Abbad ɗaya ne daga cikin waɗanda suka sarautar Ishbiliya da Qurtuba. Ishbiliya da Qurtuba manyan garuruwa ne a Andalus. Ishbiliya lokacinsa ta shahara da mawaƙa, shu'ara, udaba. Ta kuma Qurtuba ta shahara da malamai masu ilimi. Ta shahara da ilimi, yanzu za ka ci wani al-Qurtubi, waye al-Qurtubi? Abu al-Abbas, Abu Abdullah ibn Abdul Barr, Ibn Hazm. Aka ta jin al-Qurtubi, al-Qurtubi. Qurtuba ita ce garin malamai, da kuma wancan garin mawaƙa. Ce suna da irin munafasa ɗin nan. Kowa yana son ya nuna shi yafi kowa da Qurtuba da Ishbiliya. Waɗannan suna ji da su, suna da mawaƙa masu fasaha, masu azancin magana, masu kaza, masu kaza. Su kuma suna alfahari da malamai. To shine wata rana ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda biyu, ɗaya ɗan Qurtuba, ɗaya ɗan Ishbiliya, suna tattaunawa. Ɗan Ishbiliyan yana ta faɗar irin abubuwan da suke da sarautar ma da sarkin gaba ɗaya a nan yake. Saboda haka suna ga sun ci gaba, suna da kaza kaza kaza. Ɗan Qurtuba ya tashi magana sai ya ce, mu ne idan mawaƙi a cikinmu ya mutu, sai a rasa inda za a kai kayayyakinsa na waƙa, gurmi da kaɗe-kaɗensa, sai a kai muku. Ko kuma in malami a cikinku ya mutu, sai a ɗauko littafansa a kawo mana, saboda za a rasa ina za a kai, ina malamai, sai a kawo mana. Kaga ya gama da shi. Wani an kai muku su ganga, su waye, algaita, waye, jita, waye, duk an kai muku. Ko kuma su kuma an kawo musu littattafai na ilimi. An gama da ɗan Ishbiliya. Kai yanzu a ce kai aka kai maka kayan kaɗe-kaɗe. Waɗannan kuma an kawo musu littattafai? A'a, ba su da malaman ne. Idan aka samu malami a cikin siyaro, sai a rasa wa za a ba littafansa, saboda babu masu karatun, babu ƴan kaɗan ne. Waɗannan kuma ba su da ƴan shirme, ƴan sharholiya, ƴan waƙe-waƙe. Saboda haka in aka samu wani mai irin wannan harka, in ya mutu sai a rasa wa zai gaji kayansa. Ya ce a aika ma waɗancan. To kaga a ce an haɗa waɗannan garuruwa biyu.
To ashahid shi al-Mu'tamid ibn Abbad yana ɗaya daga cikin sarakuna da suka yi ƙarfi sosai, suka yi tashar holiya kuma ta duniya. A lokacin da Alfonso Maliku Kashtala ya zo, ya Kirista ne da ke suna da faɗa da Kiristoci da suke zagaye da su, su Faransa da sauran ƙasashen da suke ƙasashen Roma da suke zagaye da su. Suka zo suka zagaye abin nan, suka zagaye Valencia, a Ishbiliya afwan, suka yi wata 6 ba su shiga ba, su kuma waɗannan ba su iya korarsu ba. Sai shi Alfonso sai ya tura wa shi Al-Mu'tamid ibn Abbad, sai ya tura masa da saƙo, yake gaya masa sauran Ishbiliya ya dame ni, ka turo min da mafici da zan magance sauran garinku. Irin magana ce ta tsokana da zolaya da cin abin nan. Da ya tashi shi kuma sai ya ce da shi, ba daga nan zan turo maka mafici ba, zan turo maka mafici daga rundunar abin nan Al-Murabitin. Al-Murabitin lokacin Yusuf ibn Tashfin, shi kuma lokacin suna mallakar Maghrib al-Arabi, lokacin su kuma sun kafa daula mai ƙarfi ta mai addini sosai. To ƙarshe wannan Yusuf ibn Tashfin lokacin da ya zo da rundunarsa, a cikin 'yan awanni ya gama da wannan Alfonso ɗin, ya fatattake su, ya kore su. A yayin da shi Al-Mu'tamid ibn Abbad an yi wata 6 ya ma kasa buga da su, amma wani a cikin 'yan awanni duhan kafin gari ya waye, ya gama wayewa rana ta fito, ya fatattake su. Amma ƙarshe lokacin da shi wannan Al-Mu'tamid ibn Abbad suka yi tashar holiya, suka mai da mulkin kawai wani abu na jin daɗi da more rayuwa ba tare da kula da abin da ya damu al'umma ba, sai ya zama na manyan gari da dattawa da malamai sun haɗu su rubuta takarda zuwa ga Yusuf ibn Tashfin cewa ya kawo musu ɗauki ya raba su da wannan mulki. A lokacin da ya zo da rundunarsa, shi wannan Al-Mu'tamid ibn Abbad shi ya riƙa neman Alfonso ya zo ya kawo masa ɗauki sai ya ƙi Yusuf ibn Tashfin. Ƙarshe suka zo ya kaura da su gaba ɗaya, ya gama da su, ya ci su da yaƙi. Shi ne aka kama shi, aka kashe wasu ‘'ya'yansa a nan. Shi Al-Mu'tamid ibn Abbad aka kama shi, aka kai shi wani gari Agmat. Aka kai shi wani gari Agmat. Agmat a cikin Maghrib al-Arabi, cikin Morocco yake, baya da nisa da Marrakesh, bai fi kilomita 200 ba. Ana aka je aka kai shi kurkuku aka rufe shi. Akwai matarsa wata Itimad da yake ji da ita, an ce shi Al-Mu'tamid ɗin ma ya mai da sunansa aida Al-Mu'ayyad billah ake ce masa, saboda kawai tsananin ƙaunar da yake wa ita wannan matar tasa Al-I'timad, shi ma sai mai da kansa Mu'tamid, Al-Mu'tamid billah, saboda sai an ko a suna. To yana ji da ita. In ce akwai wata rana ta fito ta leƙo haka ta windo, sai ta ga aljawari, irin kuyangi mata suna wasa a cikin taɓo, irin an yi ruwa ya sauka, taɓo ya taru, sai suna tsalle-tsalle a cikin taɓo. Kawai sai ta yi sha'awa, ita ma tana so ta yi wasa a cikin taɓo. To shine ta gaya wa shi mijin, shine mijin yasa aka haɗa turaren mis almis da al'ambar da ma'ul wardi da waye, aka cakuɗa aka yi mata taɓo na alfarma na kayan ƙanshi, saboda kawai ta yi wasa a ciki. An ce wata rana bayan da abubuwan sun tafi, an shiga ƙasƙanci, wata rana suka yi ɗan rikici da shi, shine ta tsaya take ta gaggaya masa maganganu kaza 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 kaza. Ƙarshe sai take cewa tunda nake ka taɓa kyautata min a rayuwarka, ka taɓa kyautata min? Shi da ya ce da ita wala yawmat tin, har ranar taɓo ma, ranar taɓo ban kyautata miki ba. Sai ta yi shiru kuma. Sai law ahsanta li idahunna dahran thumma ra'at minka shay'an faqalat ma ra'aytu minka khairan qat, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To yana cikin kurkuku, ‘'ya'yansa mata, ita matar ta ɗauki ‘'ya'yan matan da suke tare da ita ta koma can Agmat ɗin kusa da shi ta zauna.
‘Ya'yansa mata sai sun shiga gidaje sun yi kaɗi, sun samu abin da za su ci, sannan samu abin da za su ci. Aka wayi gari wata rana, a ranar ƙaramar sallah, ranar Idul Fitr, suka zo don su ga babansu. Yana ganin su, ya gansu cikin kayayyaki da a yayyage, a yayyamutse, ga ƙafafunsu ba takalmi, wanda da su suke tafiya cikin taɓo na almiski da al'ambar da ma'ul wardi da waye da waye, sai ga su ƙafafun za su tafiya, takalmin da za su tafiya a ƙasa babu shi. To shine wannan ya ƙara karya masa zuciya, yake faɗar wata ƙasida yake cewa: fi ma madha kuntu bil a'yadi masruran, fasa'aka al-eid fi aghmati ma'suran, tara banatika fil aqmari ja'i'atan, yaghzilna lin-nasi la yamlikna qitmira, barazna nahwaka lit-taslim khashi'atan, absaruhunna hasirat makasira, yata'na fi at-tin wal aqdamu hafiyatun ka'annaha lam tata' miskan wa kafura, man bata ba'daka fi mulkin yusarru bihi fa innama bata bil ahlami maghrura. Yake cewa fi ma maza kuntu bil a'yadi masrura, ko kunta bil a'yadi masrura. A da can ana sallah, ana bikin sallah, kakan fito kana mai farin ciki saboda za a yi sallah ce ta manyan mutane, da kuɗin da za a kashe, da alfarmar da za a nuna. Yace a yau kuma fasa'aka al-eidu fi aghmati masura, gashi yanzu idi ya zo maka cikin baƙin ciki, kana ɗaure a aghmat, cikin kurkuku. Tara banatika fil amtari khashi'atan wa ja'i'atan, ga 'ya'yanka nan cikin tsummo kara a yunwace, yaghzilna lin-nasi la yamlikna qitmira, sai sun yi wa mutane wato kaɗi sannan su samu abin da za su ci. Ba su mallaki ko da fincin hancin dabino ba, su mallaki komai ba, sai sun je sun yi aikatau a gidaje sannan su samu abin da za su ci. Barazna nahwaka litaslim khashi'atan, gasu sun zo yau dan su gaishe ka, absaruhunna hasiratun makasira, amma kana ganin su kaga alamar kaskanci da ainihin damuwa da suke ciki. Yata'na fi at-tin wal aqdamu hafiyatun, gashi nan suna tafiya cikin tabo, ba takalmi a kafar su, ka annaha lam tata miskan wa kafura, kamar a da can ba su ne suke tattaka turaren almiski da kafur ba. Shine ce man bata ba'daka fi mulkin yusarru bihi fa inna ma bata bil ahlami maghrura. Wanda duk zai zauna yana farin ciki da wani mulki da Allah ya bashi, to yana yaudarar kansa ne. Wata rana in Allah ya ƙwace mulkin, to zai wayi gari ƙasƙanci kaɗai ya ishe shi. Haka ya rayu a nan, matarsa ta zo ta mutu, saboda baƙin cikin mutuwarta shi ma ya mutu bayan 'yan kwanaki. Ɗansa ya mutu shi ma, har zuwa yanzu kabarinsu yana nan a Agmat, har yanzu kaburburan su uku suna nan a wannan gari a cikin ƙasar Maroko. To ire-iren su suna nan da yawa wanda suka yi mulki, amma Allah ya karɓe mulki, wasu kuma dukiya Allah ya ba su, daga baya Allah ya karɓe dukiyar, ya zanto sun dawo ba su da komai, sai an taimaka musu. Saboda haka duniya haka take, yau kana cikin wani abu da kake so mai kyau, gobe kuma sai ka ga wani abu mara kyau, ko yau kana cikin wani abu mara daɗi, gobe kuma sai ka ganka cikin wani abu mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda ya taso haka Allah subhanahu wataala ya sifanta mana shi. Wajadaka dallan fahada, wajadaka ailan fa aghna. Shi yasa ce fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ubangiji ya jassada wannan tarbiyar a cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi bai san kowa ba, ko in ce sai ya tashi ba tare da wani gata ba, saboda iyayensa ba su bar masa dukiya ba, kuma iyayensa ba masu sarauta ba. Amma Allah subhanahu wataala ya bashi abin da yafi duk wata sarauta da ɗan adam ya taɓa yi a duniya. Ya bashi wadatar da tafi kowace irin wadata.
Ya ba shi wadatar zuci wacce ita ce sama da kowace wadata, sannan ya ba shi wadatar abin duniyar shi ma ya danka a hannunsa. Shi yasa Allah sai ya rufe da wannan fa ammal yatima fala taqhar. Kada ka nuna wa maraya fin ƙarfi dan kana ganin shi ba da ƙarfi, baka san me gaba Allah zai yi shi ba. Annabi ya taso maraya, amma gashi yadda ya zama, ya buwayi manya-manyan sarakuna na duniya, ya kafa abin da ba wani ɗan adam bai taɓa kafa shi tun lokacin da Allah ya yi duniya. Taɓa kafa wani abu da annabi ya kafa a bayan ƙasa ba, taɓa zuwa da irin abin da annabi ya zo da shi ba. Wanda ya tashi maraya yana yi wa mutanen Makka kiwo da ɗan wani abu da ɗan taro da sisi da za su bashi, amma sai gashi ya shigo Makka yana mai buɗe Makka ta koma duka ƙarƙashinsa. Saboda haka ammar yatima fala taqhar, kar ka ga wani mai rauni a cikin rauninsa kace zaka wulaƙanta shi, baka san gaba mai Allah zai mai da shi ba. Ko ka ga wani yana neman taimako ka ci mutuncinsa, baka san mai Allah zai gaba da shi ba. Kuma wannan ni'imar da kake kana ciki, to ka fito ka faɗi ni'imar da Allah ya maka, ka gode masa akan ta. Kada ka riƙa ganin dabarar ka ce, iyawar ka ce, ƙwarewar ka ce. Wannan darasi ne Allah subhanahu wataala ya jassada shi a cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka duniyar ba ta tsayuwa akan yanayi guda ɗaya, tana jujjuyawa ne. Kada wani yanayin da kake ciki ya hana ka tunanin cewa Allah subhanahu wataala zai kawo maka sauyi, in mara daɗi ne zaka samu mai kyau. Kada wani yanayi da kake ciki mai kyau ya sa maka gururi, sa maka ruɗu, ka riƙa ganin kamar ba wanda ya isa ya raba ka da wannan rayuwar da kake ciki ta jin daɗi. Saboda haka wannan darasi ne da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake ishara zuwa gare shi cikin wannan sadara. A lokaci yayi ba za mu iya shiga na gaba ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.